A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon zuwa wannan guri da wannan taro a wannan jami'a ta mai albarka. Muna roƙon Allah, yanda Allah ya kawo su lafiya wannan bakin namu, Allah ya maida su gida lafiya. A sunana Lukman Abdullahi Zango, shugaban ƙungiyar Sabuwar Tafiyar Al'umma. A bayanai sun gabata, mun san kowa ne yanzu Injiniya Muttaka Rabe Darma. A bayanan da zan yi a taƙaice shine, mu dai mu ne matasa. Zan yi kira ga baki ɗaya mu a madadin matasa kamar yadda zan yi. Idan muka gyara, to kanmu ne muka gyarawa. Idan kuma muka yadda aka ɓata mana, to haka za mu ci gaba da kasancewa. Idan muka kalli yanayin yadda ƙasa take tafiya da kuma jihar Katsina a siyasance, a shugabance, bai daidai da tsarin da ya kamata matasa su sa ido su kalla kuma su kau da kai a ci gaba da tafiya a haka ba, saboda babu wata manufa ta kawo ma al'umma ci gaba gabaki ɗaya. Kuma kullum ana cewa matasa su ne ƙashin bayan al'umma, amma kuma an bar kullum matasan su ne a zaune, su ne a banzace, su ne a wulakance. Kullum sai dai a yi mana alkawali, kullum alkawali ake, amma babu wannan cikawa. To idan muka duba mi wace ce jam'iyyar PDP, ba sai mun faɗe ta a nan gurin ba. Jam'iyya ce mai tausayin al'umma, mai kawo mutane ci gaba da kuma duk wasu abubuwan da ya dace. Amma mutane da yawa suka yi butulu, suka ƙi wannan jam'iyya kuma suka canza, kuma sun ga abin da canji ya kasance. Muna ma cikin gani, amma insha Allah ta zo ƙarshe. To wannan Sabuwar Tafiya Al'umma an haɗa ta ne a bisa jagoranci aka bani, kuma ƙungiyoyi ne da dama suka haɗu suka yi wannan ƙungiya. A ganin cewa ƙwarewar Dr. Mustapha Muttaka Rabe Darma a cikin wannan jam'iyya ta PDP da kuma yanayin yadda yake son al'umma da kuma al'umma su ci gaba da gina ƙasa da gina al'umma, duka biyun yake haɗawa. Wannan muka nuna cewa ya kamata mu gayyace shi domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, musamman a nan ƙaramar hukumar Zango, a yanda jam'iyyar PDP ta ɗauko mana matashi wanda ta kowace fuska in ka tsaya ka duba a takarar ciyaman ya cancanta. Babu wani kushe da za ka yi, mutum ne wanda yake rayuwa da mu, mutum ne mai ilimi, ya san ya kamata, bai raina al'umma ba, kuma iyayen shi da 'yan uwan shi da 'ya'yan shi da matan shi duka suna nan cikin gari, suna nan kuma shi ma gari. Da haka ya san mutuncin kowa da kowa. Da haka ta inda zaka kushe sai san zuciya irin na dan adam, kamar yadda su san zuciya ce ta zaunar da mutane a can. To don haka ya ƙarfafa mana gwiwa kamar yadda ya bayani, mun amshi wannan ƙarfin gwiwar da ya bamu cewa matasa mu fito mu yi, domin in mun gyara kamar yadda muka yi magana, kanmu ne muka gyarawa. Idan muka bata, to fa mu ne a ruwa. Idan muka ɗauki mu matasa yanzu, duk wanda yake shekara 35, 30 abin da ya kasa zuwa 25, kaso 97 ba su san inda suka dosa ba. To shikenan, haka za mu tsaya ga wanda muka san suna tausayin mu, muka san suna san mu. Ya kamata mu yi kan karatun ta nutsu, mu kirawo 'yan uwanmu matasa, ku zo mu yi wannan tafiya, domin lalle akwai armashi a cikinta, akwai ci gaba, akwai ƙauna a cikinta. A ƙarshe, wannan ƙungiya take duba cancanta ta Injiniya Muttaka Rabe cewa a matsayin ta endorsing ɗin shi a matsayin ɗan takara a jihar Katsina, kuma nuna ƙwarewarsa da jajircewarsa da san al'umma da yanayin yadda yake gudanar da al'amuran shi, har ma ƙungiyar ta yi wani gagarumin gudunmawar za ta bashi na girmamawa, na kyauta, a matsayin shi na shugaba abun koyi. Wannan ƙungiyar ta shirya tsaf akan wannan.